So yake a ce shine gwamna, shine sanata, shine kaza. A'a, ba yankinsa da al'ummarsa. Kowa so yake a ce shi yana da biliyan kaza, yana da kaza. Wanda yasa suke sace dukiyar al'umma, suke jefa su a cikin halin kakanika, sai 'yan kaɗan daga cikin su. Shi yasa yanzu zan tambaye ka in ce ma, wai matsalar da arewa take ciki a halin yanzu, a ganin ka laifin waye? Laifin waye arewa ta tsaya a cikin nan? Laifin 'yan arewa ne ko kuma laifin shugaban ƙasa Tinubu ne? Kagan za ka yi adalci, laifin 'yan arewa ne. Me yasa na ce laifin 'yan arewa ne? Ba na ce shi bai da laifi ba, amma laifinsu shi ya jawo yayi abin da yake ma yana yi. Abu na farko, 'yan arewa sun yi mulkin nan ko ba su mulki ba? Shekara 8 na baya ma namu ne, amma mun mori cewa shugaban ƙasa ɗan arewa ne? Ba mora ba. Me mana? Me za ka ɗauko a arewa guda 20, 30, 10 da za ka lissafa ka ce ɗan cikinmu da ya shekara 8 ya mana? Yana ina? To kaga wannan ya ba wa na bayansa darasi, shi bari wa al'ummarsa. Na biyu, in har akwai abin da ake mana ba daidai ba, in har akwai haƙƙinmu da ba a bamu, me yasa waɗanda suke da bakin magana da in sun yi magana za ta yi amfani, waɗanda in sun yaƙi abin zai yaƙu, me yasa ba sa magana? Duk abin da aka tsara, in gwamnonin nan guda 19 suka ce ba su yadda ba, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Amma saboda an cire subsidy, ana ba su manyan kuɗaɗe, waɗanda ma ba sa jam'iyyar sun koma wancan jam'iyyar, ba ruwansu da abin da ake talaka suke fuskanta na wahalar rayuwa, na yunwa, na fatara, na rashin jin daɗi da rashin tsaro. Gwamnonin arewa gaba ɗaya ba abin da ya shafe su, ba abin da ya shafe su. Don ba da haka ba, da su za su haɗu su yaƙi abin, kuma in suka yaƙe shi zai yaƙu. Ina sanatocinmu da muke da su? Sanatocinmu da muke da su, ina jin muna da sanata ya kai 50 da wani abu, 109 ne gaba ɗaya. Yaushe suka taɓa wakiltar al'ummarsu akan cewa ba mu yarda da insecurity ba, ba mu yarda da cire subsidy ba, ba mu yarda da kaza ba, ba mu yarda da kaza ba, wanda wannan shine ya jefa mutane cikin tashin hankali? Ina reps mu? Reps a Najeriya sun kai 360, mafiya yawa daga ɓangaren mu suke. Me suka yi? Ba sa yi. To me yasa muka fi ganin laifin shugaban ƙasa? Saboda shine a sama. Amma su in yana laifin da gaske, me suka yi don ya zanto cewa sun dakatar da shi daga abin da zai yi? Me suka yi? Balma ne ma suke su campaign su ce wannan gwamnatin ta dawo. Kuma wallahi bari ga muku wani abu da shugabannin arewa da suke ganin kamar talakawa ne a cikin bala'i, wallahi in ba su haɗa kai sun ceto yankin arewa ba, kamar yadda talaka suke shan wahala suna jin ba daɗi, su ma haka za su sha wahala su ringa jin ba daɗi. Kamar yadda aka matse talakawa, su ma haka za a matse su. Dan su ɗin shugabannin arewan da gwamnonin da sanatocin da reps ɗin da malaman da sarakunan gargajiyan da duk wani elite da yake a arewa, matuƙar bai fito ya yi wa talakawa gata ba, to ya jira lokacin da yake neman talakawa su mai gata, su ma ba za su yi masa ba, ba za su yi masa ba. Da haka mutuncin shugabanninmu shine mutuncinmu, mutuncinmu shine nasu. Ba yadda za a yi su mutunci ba mu ba mu da mutunci, ba yadda za a yi mutunci bayan ba su da mutunci. Amma wannan al'adar ta a kowa a bashi kuɗi ya abin da ya ga dama, mu cire ta. Shi kuɗin nan fa Allah ya raba shi. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya. Allah ya gama raba rayuwar duniyar nan, kowa da rabansa. Amma bal tu'thiruna al hayatid dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Matsalar ku, kun zaɓi rayuwar duniya ne, amma lahira ta fi. Sannan ta inda za a gane abin na iya biyowa kansu, ka kalli ɗan arewa nawa aka cire daga mukami. In an tashi sawa sai dai a sa, in ma ɗan arewa ne, sai dai a sa Kirista. Na shugaban jam'iyya Kirista aka sa bayan an cire shi. Na babban ministan tsaro Kirista aka sa bayan an cire shi. Ina shugaban INEC Kirista aka sa bayan an cire shi. Yanzu kujerar Nuhu Ribadu da ake son a rage mata ƙarfi, ko kuma ƙila ma nan gaba a iya cire shi, Allah ne kaɗai ya sani. Wa aka tuno? Kirista aka tuno. Amma su ake cirewa? 'Yan arewa ake cirewa. To shi sa shugabannin arewa na siyasa da manyanmu dole sai sun haɗa kai, sun nemi mutuncinsu da mutuncin mu, a nan ne za su yi kima. Amma in sun tozartar da mutuncinmu da mutuncinsu, to ba za su yi kima ba, ba za su yi kima ba. To su kansu talakawa suna da problem. Yanzu mutumin da yake cikin wannan wahala, ana bashi atamfa sai je zaɓo mu. Kullum abin da muke faɗa shi ne, in ɗan siyasa ya baka kuɗi ya ce ka zaɓe shi, karɓi. In ya cancanta, zaɓe shi. In bai cancanta ba, kada ka zaɓe shi. Dama kuɗinka ne suka sace, ka je lahira ka nemi ciko. Wannan ya ce ƙa'ida. Amma duk wanda ya baka atamfa, ya baka kuɗi, ya ce ka je ka zaɓe shi, karɓi. In ka san ya cancanta, je ka zaɓe shi. Mun kasa wayewa ne. Sanatoci kamata mu zaɓi wanda za su kare muradanmu. Reps kamata mu zaɓi wanda za su kare muradanmu. Governors kamata mu zaɓi wanda za su kare muradanmu, ba wanda za su cutar da mu. Allah ya tsare mu. Abu na 18, anna tarkar ruqya wal kai min tahqiqi tauhid. Wato barin ruqya da lalas tabbatar da tauhidi ne. Abu na 19, talabu du'a min al-fadili fi hayati. Ina ko wani mutum mai falala ka nemi ma addu'a a rayuwarsa, wannan babu lafiya ce. Sannan wannan hadisin alamun min alami nubuwati, haythu akhbara anna Ukasha min as-sab'in alladhina yadkhuluna al-jannata bila hisabin wala adab, wa qutila shahidan fi hurub ar-ridda radiyallahu anhu. Wannan magana ta manzo Allah alama ce daga cikin alamu na annabta, ta yadda Ukasha nan da manzo Allah ya ce yana cikin su, anta minhum. To sai gashi an zo yaƙin wanda suka yi ridda, a nan ya shahada, kaga ya zama dan aljanna. Abu na 21, fadilatu Ukasha ibn Mihsan. Wannan falala ce ta Ukasha. Abu na 22, istimalul ma'arid wa husn khulqihi haythu lam yaqul lirrajul al-akhar lasta minhu. Mana ai amfani da hanya mai kyau da kuma kyakkyawar mu'amala, ta yadda manzon Allah bai ce da wancan mutum baka ciki ba, sai ya ce sabaqaka Ukasha. Abu na ƙarshe, a manzala sallama ya kawo abin da kira saddu zari'a, toshe hanyar barna, da ya ce sabaka Ukasha dan kar wani ma wanda bai cancanta ba shi ma ya taso ya ci a bashi. Da Allah muna gane ha? To wannan shine ƙarshen darasin mu a yau. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan dai kuskure, Allah ya mana afuwa. Kuma wannan shine karatunmu na ƙarshe sai bayan sallah idan Allah ta'ala ya kai mu. Saboda mai yiwuwa zan yi tafiya jibi ko ranar Litinin. Ina da tafiya a gabana kuma ba zan dawo ba sai bayan sallah da izinin Allah. Fatan ma Allah maɗauki sarki ya karɓi ibadunmu da karatunmu. Allah ya sa mu ibada karɓaɓɓiya. Allah maɗauki sarki ya taimaka mana, ya agaza mana. Mu da za mu yi tafiya, muna roƙon Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya. Allah maɗauki sarki ya karɓi abin da za mu je yi a can. Allah maɗaukin sarki ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa aljanna makomanmu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.